Bismillahirrahmanirrahim. Abu naka, babi na 10. Tunanin da ya za a iya turo almajirai 'yan uwan shi su nemo shi, ya sa shi yagar takarda ya ƙunshe sauran fankason shi ya maƙa, ya faki idon mutane ya shige cikin wata motar katako da ake yi wa lodin buhuna, ya ɓuya a ciki. Ana idar da sallar isha'i direba ya tashi mota ya nufi Kano, inda zai kai kaya. Wajen asuba suka isa. Cikin hikima Mus'ab ya fice ba tare da direba ko kwandasta sun gan shi ba. Kwana 2 yana raɓe-raɓe a tasha, daga wurin mai wannan abincin ya koma wurin wancan. Yana yi musu wanke-wanke suna ba shi abinci yana ci yana ƙoshi. A nan wurin abincin ya gamu da wani direba wai shi Ɗanjuma, shi ne ya ce mishi, "Kai wanke-wanke ai aikin mata ne, sai ko maza masu matacciyar zuciya. Me zai sa ka zauna kana yi? Zo mu je ka rinƙa bi na zan koya maka tuƙin mota." Shi kenan sai Mus'ab ya koma bin motar Ɗanjuma. Yau suna nan gobe suna can. Daga wannan garin su nufi wancan. Saboda son da Ɗanjuma ke yi wa Mus'ab ya sa ko nawa za a biya shi ba a ɗaukar kayan Misau, saboda labarin da Mus'ab ɗin ya ba shi. Wurin Ɗanjuma Mus'ab ya koyi shan sigari da wiwi da kuma neman mata. A dalilin kwanan da suke yi a gidajen karuwai in sun sauka a wasu garuruwan. A garin Baga kuwa watanni 4 cif Malam yana neman Mus'ab babu shi babu dalilin shi. Don haka ya shirya ya tafi Misau cikin ƙarfin hali ya sanar da iyayen Mus'ab labarin ɓatan ɗansu. Hankula suka tashi aka shiga neman Mus'ab ta ko'ina, ta inda ake zato da ta inda ba a zato. Shekara guda ana abu ɗaya har dai aka gaji aka haƙura, aka dangana aka bar wa Ubangiji lamarin, aka koma roƙon shi ya dawo da Mus'ab lafiya. Shekaru 3 Mus'ab yana tare da Ɗanjuma, a lokacin nan babu wani shaƙiyanci da bai gama ƙwarewa a kai ba. Suna yabawa a can a Lagos, cikin tasha suna sauke cittar da suka tafi da ita daga arewa. Shi kuma Malam Gize, wan Habiba ya je saro kaya kamar yadda ya saba, sai kawai suka yi kicibis da Mus'ab a cikin tashar. Nan Mus'ab ya yi ƙoƙarin ɓace mishi amma ina, ya riga ya gan shi ya kuma gane shi. Ganin haka ya sa ya haƙura ya kama shi. "Kai ni wurin wanda kake tare da shi." Ya ce, "Ni kaɗai ne kawu." Babu yanda bai yi ba amma ya ƙi nuna Ɗanjuma, saboda yana tsoron abin da zai samu Ɗanjuma. Don haka sai ya taso shi suka dawo Misau, ya dawo da shi gaban iyayen shi, shi kuma ya koma Bauchi inda yake da zama. Dawowar Mus'ab gida gaban iyayen shi maimakon su daidaita, sai al'amura suka ƙara lalacewa. Tun kafin ya zama taƙadarin gaske iyaye da sauran dangi sun ce ya fi kowa, to balle yanzu da ya je ya koyi taƙadaranci a yawon duniya. Duk da mahaifin shi ya yi ta yi mishi taimako don ganin ya nutsu ya zauna a gida, ya mai da hankalin shi da natsuwar shi kan karatu da son karatun. Cikin 'yan makonni kaɗan ne sai ya dangana ya haƙura da son zaman nashi, saboda ganin irin halayen da ya dawo da su. Labari ya watsu cikin dangi cewar har sigari Mus'ab yake sha. A wancan lokacin kuwa kusan sai a ce shi kaɗai ne yake shan sigarin. Ba a yi nisa ba sai aka kama shi yana koya wa yara sa'o'in shan sigari, da ma waɗanda ba su kai shi ba. Inna Habiba wacce take ganin Mus'ab ba komai ba ne face jarrabawa ga zuri'arsu saboda abin kunyar da yake ja musu, ta rinƙa fatan ganin ya koma inda ya fito, ta ƙaurace wa magana da shi, ko ya yi mata ba ta amsawa, ta ƙaurace wa duk wata mu'amala da shi. Ran nan Malam Abdullahi yana makarantar shi yana ba da karatu, wani mutum ya zo mishi, tun daga nesa yake aiko mishi da maganganu. Almajirai suka miƙe da nufin su tare shi don jin kalaman da yake yi wa malaminsu, ya matsa ya dakatar da su cikin zuciyar shi dai ya san Mus'ab ne ya ja mishi. Addu'a yake yi, kar ya zama ko ya lalata musu wata yarinya ne, don abin da bai bayyana nashi ba kenan. A natse ya tambaye shi dalilin cin zarafin, sai ya ce mishi, ɗan iskan ɗanka da ka haifa ka kasa yi wa tarbiyya, ka bar shi ya lalace yake kuma nema ya lalata wa wasu nasu, yana nema ya mayar mana da 'ya'ya mashaya sigari, kai ba ita kaɗai ba har da ƙwaya. Malam Abdullahi wanda bai taɓa ganin ƙwaya ko sanin ta ba sai ko yanzu, ya yi shiru, sai da mutumin nan ya gama bambamin shi ya yi shiru don kanshi, sannan ya ɗago ya kalle shi ya ce mishi, ka yi haƙuri kan laifin da aka yi maka, zan kuma ɗauki matakin da hakan ba zai sake faruwa ba, amma ba don ni ba don gaba zan baka shawara, kar ka sake yi wa wani uba gori kan lalacewar ɗan shi, ba abu ne da yake samun iyaye akan suna so ba, masifa ce da ya kamata a tausaya musu a kai. In ka lura da rayuwar Mus'ab sai ka ga tun farko makaranta na kai shi, da yanda na so na samu da ba haka ba, to amma har yanzu ban fidda rai ba a kan shi, don babu mai fidda rai ga samun rahamar Ubangiji sai taɓaɓɓe. Mutumin yana tafiya Malam Abdullahi ya suri takalman shi ya shiga gida, ya shiga ɗakin da Mus'ab ke kwance yana ta barci, ya sa hannu ya tashe shi ya tashi zaune suna kallon juna. Ya ce, saurare ni da kyau Mus'abu.
Ka garin nan garin iyayenmu da kakanni. Yanda duk nake da son zamanka kusa da ni dole ne in haƙura, don ba zan bar ka ka zame wa zuri'armu abin gori ba. Saboda haka ina so ka tashi ka ɗauki ƙunshin kayanka ka bar garin yau. Yanzu kuma ka tafi duk inda ka ga dama. Na roƙe ka kar ka sake dawowa matuƙar baka shirya barin abin da kake yi ba. Don haka tashi mu je, ungo kuɗin mota. Ya ajiye mishi ya juya ya fita ya bar gidan. Bilkisu wacce ita ke bin Mus'ab tana jin abin da mahaifinsu ke gaya mishi. Ta ruga da gudu ta nufi gidan Abu tana kuka ta kai mata labarin abin da ke faruwa. Cikin sauri suka taho tare. Ta samu Mus'ab a tsugune gaban baban shi a zaure riƙe da ƙullin kayan shi. Me ke faruwa malam? Ya bata labari. Ta ce ka yi haƙuri. Ya maza ya ce a'a inna, da ɗa kamar shi kaɗai yake yin abin shi, da sai in ƙyale shi. Tunda na san ana yi mishi addu'a, amma tunda har zai koya wa wasu ai gara ya tafi kawai. Kafiyar Malam Abdullahi kam lallai. Sai Mus'ab ya tafi ya sanya Abu shiryawa ta tasa shi a gaba, ta nufi Bauchi da shi gidan ɗanta na fari, wanda yake shi ne wan Habiba wato Malam Gize. Zuwanta na farko gidan shi bata kuma kwana ba. Malam Gize yana da matan shi na aure guda biyu, Mama wacce take matar shi ce ta zumunci abokiyar wasan shi, kuma innar Mus'ab saboda abokiyar wasan Habiba ce, gashi kuma wabin 'ya'yanta take yi. Ita ya baiwa Mus'ab sai amaryar shi Raliya wacce a lokacin 'ya'ya uku ne da ita. Yana zaune tare da matar shi a ɗakinta. Ya kalle ta cikin natsuwa ya ce mata Mama, ga fa yaron nan an kawo shi wurinmu. Ba sai na ce miki komai a kan shi ba ɗanki ne, ba kuma a kan shi kika fara riƙe 'ya'ya ba balle in ce wani sabon abu aka kawo miki. Taimake ni a kan shi kamar yadda kika saba taimako na a baya. Ta ce babu komai malam, Ubangiji dai ya shirya mana. Ya ce amin. Mama mace ce mai haƙurin gaske, ga ta da juriya da kuma iya zama da jama'a. Cikin ɗan lokaci kaɗan na zaman Mus'ab a wurinta sai ta gano yadda yake, saboda sa ido da ta yi a kan shi. Nan da nan sai ta gane hanyar tafiyar da shi. Ganewar da ta yi babu abin da yake irin a yi mishi faɗa ya sa ta yi ƙoƙarin jin shi a jikinta. Suka yi matuƙar shaƙuwa. Ta yi hira da shi ta yi mu'amala. Kullum za ta nuna mishi muhimmanci. Shekarunka 15 ne fa amma har ka iya shan sigari. Ni kunya nake ji a ce ƙannenka sun gane abin da kake ciki. Kar hakan ya jawo zubewar girmanka a wurinsu. Tun da kai ne ya kamata su yi koyi da kai. In suka yi kuskure a gaya maka don ka gyara musu. To sun gani a wurinka yaya kenan? Da irin waɗannan kalaman da nasihohi da ja a jiki, maimakon gidansu da ba a hulɗa da shi sai ya ga a nan kullum tare da Kawu Gitse yake cin abinci duk da sun san halin da yake ciki. A haka sai Mus'ab ya soma jin kunyar halayen shi, ya soma ɓoyewa don kunya ba don tsoro ba. A haka sai ya zama mai ganin girma, daraja da kuma ƙaunar iyayen shi, musamman Mama. Bai son ganin ɓacin ranta. Laifin shi ne ya ɓata mata rai, sai ya zama ya yi watsi da shaye-shaye. Sallah ko ba sai an ce mishi tashi ka yi ba, shi kuma dama jarumi ne mai aiki, saboda ya riga ya saba da wahalar rayuwa. A haka sai ya samu farin jini har wurin manyan anguwa, saboda aikin da aka sa shi da ma wanda ba a sa shi ba, yi yake yi. Kawu Gide ya sanya shi makarantar boko, inda ya fara daga sakandare aji biyu. A dalilin a yawace-yawacen shi ya ɗan koyi wasu abubuwa. Mus'ab ya kama karatu cikin hazaƙa da basira, ga karatun addini da dama tun farkon zuwan shi gidan ya kama a wurin kawun da mama, da kuma makarantar allon da ke unguwar. Cikin ɗan takaitaccen lokaci sai ya zama har malamai sun san shi. A wannan lokacin ba a cewa ga farin cikin kawu da mama. Mus'ab yana aji uku a makarantar sakandare, innar shi ta haifi 'ya mace. Babu mai kwatanta farin cikin kawu kan wannan haihuwa da aka yi mishi. To balle ko Mus'ab da bai taɓa ko so jin wani a matsayin da yake jin mama a rayuwar shi ba. Sai ya ɗauki son duniya ya ɗora a kan yarinyar. Duk wata hidima ta Aisha ko Saddiƙa yadda mama ke kiranta shi yake yi. Har wankin ta kan ya tafi makaranta ya gama komai. Wankin mama da na Saddiƙa, share-share da zuba ruwa a randuna. In ya dawo kuma ya yi reno. Duk inda za shi yana maƙale da ita. Kowace ƙwandala ya samu ita yake kashe mawa. Suka yi matuƙar shaƙuwa. Saddiƙa ta taso cikin kulawa, tsafta da kuma tarbiyya. Har Mus'ab ya gama karatun shi na sakandare ya samu ya shiga ATBU. Labarin da innar shi ke bashi na yadda take fama da rikicinta in baya nan ya sa shi ɗaukar matakin ya rinƙa zuwa gida duk ƙarshen mako, wato Juma'a da yamma, Lahadi da safe ya koma. In ya zo ɗin kuwa zai yi wa innar shi da Saddiƙa da ma kawu wankin kayansu ya goge.
Suna nan a haka Mus'ab yana karatun shi. Shekara ta uku a jami'a aka zo kiran shi ranar wata Talata da yamma. Ya hanzarta tahowa gida saboda a zaton shi jikin Saddiƙa ne ya tashi, saboda ranar Lahadin da ya koma ya bar ta tana zazzaɓin baƙon dauro. Yana isa gida ya samu ana zaman makoki. Ya yi zaton Saddiƙa ce ta rasu, sai daga baya ya gane innar shi ta rasu a sanadin ciwon cikin da ta tashi da shi a ranar, wanda bai wani ɗauki lokaci mai tsawo ba. Mus'ab ya kiɗime ya yi kuka har ya ji tamkar bai da sauran hawaye. Ya samu kanshi cikin wani matsayi da ba zai kwatanta ba. Da aka yi kwana 7 Kawu ya zaunar da Mus'ab a ɗakin shi yana yi mishi nasiha. Ai haka rayuwa take Mus'ab. Mama kwananta ya ƙare, ba mu da abin yi sai haƙuri da bin bayanta da addu'a. Sai ka shirya in an jima da yamma sai ka koma wajen karatunka. Ita ma Habiba na gaya mata in za ta koma Misau ta tafi da Saddiƙa, ta koma can wajenta da zama. Mus'ab bai iya ce mishi komai ba, in ban da kukan da yake yi. A haka ya fita ya je ya yi mata sayayyar 'yan tsarabe-tsaraben yara ya kawo mata, shi ma ya shirya ya koma wajen karatun shi. Sati 2 a jere Mus'ab yana zuwa gida kamar yadda ya saba. Daga nan ya ɗauke ƙafa ya zaman shi a makaranta har tsawon wata guda. Ran nan Kawu da kanshi ya je ya same shi. Mus'ab yana isowa inda Kawu yake ya tsuguna gaban shi ya kama kuka. Haba Mus'ab, in babu mama ba za ka zo gida ba, to ni fa? Kuma ai akwai wata uwar taka a gidan. Ga kuma sauran 'yan uwanka, ba za ka tausaya min ba? Na rasa mama kuma in rasa ku 'ya'yanta duka. Babu Saddiƙa babu kai, to da wanne zan ji? Ka yi haƙuri Kawu, na so zuwa wannan satin. Sai na ce bari in je Misau in dubo Aisha. Amma zan zo gida sati mai zuwa. Suka ɗan tattauna za a kawo abin da ya zo mishi da shi ya ba shi sannan ya tafi. Tun da Mama ta rasu sai Mus'ab ya rasa farin ciki, kewa ya addabe shi. Ya rasa yadda zai yi ya ji daɗin zuciyar shi. Sai ya shiga tunanin yin nesa da gida, nesa da dangi, nesa da mutanen da ya sani. A ganin shi har da mu'amalar shi da su ne ya hana shi mancewa da rashin da aka yi mishi. Sau biyu yana roƙon Kawu ya amince mishi neman tafiya ƙasar waje don ci gaba da neman ilimin shi. Bai yarda ba, saboda a ganin shi a hali da shekarun da Mus'ab ke ciki kusan 22 zuwa da uku, ba wani wuri ya kamata ya tafi ba. Ƙarasa karatun shi ya kamata ya yi, ya yi aure shi ma ya samu natsuwa tare da iyalin shi. Kafewar Mus'ab ta sa Kawu ya haƙura, sai dai kuma ya ƙi yarda da barin karatun nashi, saboda ganin yana kusa da kammala digirin shi na farko. Don haka a daddafe Mus'ab ya gama watanni 5. Bayan nan kuwa ya yi sallama da gida da dangi ya nufi ƙasar Itali, inda ya je ya yi digirin shi na biyu, ya karanta injiniyarin, ya kuma yi zaman shi a can har tsawon shekaru 7. Zaman da Mus'ab ya yi a can lokaci ne ya koma kan ɗabi'un shi na sigari, neman mata, da ya haɗa har da barasa. Hakan kuma ya ƙara wani rashin jituwar tsakanin shi da mahaifiyar shi. Abba ta kalle shi ta ce, wannan ne dalilin hana shi auren Saddiƙar? Malam Abdullahi ya ce, to inna in za mu bi ƙa'idar da muke bi wajen ba da aure a yi bincike kamar yadda muke yi wa mazan ƙannen shi mata, ai ba zai ci jarabawar ba, don haka ki yi haƙuri. Ta ce, to ai babu laifi. Ta tashi za ta fita. Malam Abdullahi yana ce mata ga goro. To masu saurare, bari mu dakata a nan shirinmu na gaba.